Hamdiya Sidi Sharif ta sami 'yancin yin magana akan duk wani azzalimi da ta gani a Najeriya yana aikata zalunci a halin yanzu. Domin ta zama ɗaya daga cikin mamba da ke Human Right ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Isa Brekete Family. Ku saurara har ƙarshe.
Hamdiya Sidi Sharif. She is traumatized. A matsayinki na ma'aikaciyar Human Rights Radio and Television Brekete Family, kada ki yadda ki yi siyasa. Kada ki yadda ki sa bakinki a harkar siyasa. Kada ki da yadda 'yan siyasa su yi amfani da ke. Daga ranar da ɗaya daga cikin wannan ya faru, aiki ya ƙare kuma ba ma tare da ke. Kin yadda ko baki yadda ba?
Na amince.
Tsakaninki da wa?
Tsakanina da Allah.
Sunanki?
Hamdiya Sidi Sharif.
Sunan ƙauyenku?
Munki, ƙarƙashin hukumar Wurno Local Government.
Make we appreciate her.
A taƙaice ma dai ya rufe bayanansa da kafa mata sharuɗoɗi wanda suka dace. Na farko ce babu hulɗa da 'yan siyasa, ko mun girman ɗan siyasa ko mun kankanta sa, babu hulɗa da shi. Idan har haka ta faru, to fa babu ita babu alaka da human rights. Kuma ya rufe bayaninsa da cewa yanzu kika fara gwagwarmaya. Waye lura da cewa ko wannan case ɗin na Hamdiya ya girmama a halin yanzu? Wanda suka kai Hamdiya kotu fa a halin yanzu ku shirya. Domin bayan da za a yi memba na human rights ya ga ana ba daidai ba ya fito ya faɗa, kuma reshe ya juye da mujiya, kun san ba za a bar haka ba. A ƙarshe kuma Dr. Ahmad Isa da magoya bayan ka gabaki ɗaya, Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya shige muku gaba. Hamdiya Sidi Sharif kuma ina miki fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa albarka cikin wannan tafiya ta gwagwarmaya. Nan kuma a ci gaba da jin tsoron Allah a duk halin da aka tsinci kai, duk abin da aka ga ba daidai ba a yi magana akai, wanda yake kuma daidai a yaba. Brekete Family kuma bamu da kalman da zamu iya gode maka. Masu kallon mu kuma ragowar firar gata nan tana cikin YouTube channel ɗina, za ku iya zuwa ku kalla, yanzu na saka muku.